Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Zancen zuciya ai fuska aka tambaya. Kin yi daban da su, in suka ganke su sunkuya. Mata sun sani wasu nake ce gimbiya. Da sanda ke ka zo fili ba za su burge kowa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Zaman Gidanmu, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Asma'u ta je ta gaishe da kakarta, nan ta tsaya tana mata maganganu akan taƙi yin aure. Hakika ran Asma'u ya ɓaci da irin maganganun da kakar ta ta faɗa mata, har take faɗin wallahi da ta san inda ake siyar da miji da ta je ta siyo, saboda ta wuce wannan gori da takaicin da ake yi mata. Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin cike da jin zafin maganganun kakar tata. Lokaci ɗaya idanuwanta suka kawo ruwa. Muka ce da hanzari ta fice, ko gurin Baba Lami bata je ta mata sallama ba, ballantana ta leƙa gurin Anta Amarya. Wanda hakan ya zame mata jiki, a dukkan safiya sai ta shiga ta gaishe su kafin ta fita wurin aiki. Da ta fito ma ko baba mai gadi sama sama suka gaisa da shi, saboda sauri take yi a lokacin ta riga da ta san ta makara. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Tafiya kaɗan ta yi ta isa bakin titi. Tana zuwa ta samu mai adaidaita sahu ta shiga, tana faɗa masa inda zai kai ta, wato General Hospital Dutse. Sun kusa isa ne ta ji wayar tana neman ɗauki, tana fiddo ta sai ta ga Sista Bahijja ce. Bata ɗaga ba saboda sun kusa kawa babban gate ɗin asibitin. Mai sauraro, biyo ni mu je Port Harcourt domin ganin me ke faruwa a can. Ƙoƙarin ɗaura necktie ɗinsa yake yi a gaban makeken dressing mirror ɗin da ke cikin bedroom ɗin, inda yake sanye cikin wata American suit ruwan toka. Kafarsa sanye cikin wani rufaffen takalmi na fatar damisa. Haka ma hannunsa yana ɗaure ne da agogon fata na kamfanin Rado. Gaba ɗaya ɗakin ya gauraye da ƙamshin turarensa. Yana juyowa na ce, "Wow, masha Allah," saboda yadda kyau tare da zati saka da keni lokaci ɗaya. Dogon namiji ne ƙaƙƙarfa mai cikar zati da haiba. Ba fari ba ne shi, baƙi ne, amma yanayin fatarsa ta samun hutu da jin daɗi shi yasa fatarsa ta murje ta ba da wata kala mai ban sha'awa. Doguwar fuskarsa ita ke ruɗan mutane da shi, saboda yadda ɗan madaidaicin dogon hancinsa ya dace da ɗan ƙaramin bakinsa, wanda wani siririn baƙin saje ya yi wa kwanya. Daga ƙasa kuma wajen gemunsa yana tsire ne da wasu munafukan gemu, wanda daga gani zaka fahimci gemun na gayu ne. Sai idanuwansa wanda suke matsakaita, ga su farare tas masu ɗauke da wani sirri wanda ke rikita dukkan wata ɗiya mace. Gashin idonsa zara-zara ne, sai gashin girarsa mai cike da baki, haka gashin kansa yake baki sadib a nannaɗe kamar na Fulani. Ya sha gyara da mayuka masu tsada, yana walƙiya, yana da faɗi daga samansa, ba shi da ƙibar jiki sai dai ta murjewa da hutu. Deputy Controller General kenan, wato DCG Abdallah Muhammad Abdallah Azare, wanda mutane da dama suka fi saninsa da MA Azare. Matashi ne ɗan kimanin shekaru 32 da haihuwa, ma'aikacin custom ne, wanda ke aiki a ofis ɗinsa da ke Port Harcourt. Matashi ne mai ji da kuɗi da aji da takama, wanda Allah ya bawa sirrin kyau da zati haɗi da kwarjini mai cike da haiba. Burin kowace mace ne ta ga ta mallake shi a matsayin saurayinta ko kuma mijinta. Duk takamar mace da ajinta, komai mulkinta da ji da kuɗinta, idan ta kalle shi sai ta ji ta raina kanta da dukkan abin da ta mallaka. Ɗa ne ga Professor Muhammad Abdullah Azare, wanda babban professor ne a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, Federal University Bauchi, wanda ke zaune da iyalansa a garin Bauchi. Ba iya matsayin malamin jami'a ya tsaya ba, malami ne da ya shahara ɓangaren addini da sanin littattafai da dama. Mutum ne mai dattako da girma a idanun wanda ya san shi, da wanda ma bai taɓa ganinsa ba, da wanda kuma iya labarinsa kawai yake ji. Amma sai ya ji sha'awar samun koda kwatankwacin halayya ne irin ta Professor Muhammad Abdullah Azare. Agogon hannunsa ya duba ya ga har ƙarfe 8 ta wuce. Kada kai yayi ya nufi bakin wani makeken royal bed wanda yake a wani dunkule kamar alkaki. Gefen gadon ya zauna tare da jan wani makeken bargo mai taushi yana faɗin, "My Nuri, please wake up. Kin san fa yanzu ƙarfe 8 ta wuce, kuma ko sallar asuba baki ba." Ya faɗa yana yaye mata bargon da ta dunkule a ciki kamar ma mutum bai shiga ciki ba saboda girma da faɗinsa. Miƙa ta fara yi tana mutsike ido tana faɗin, "Please my dear, bar na koma, after 9 zan tashi na yi sallar. Allah yanzu bacci ne a idona." Ta faɗa tana ƙura masa ƙananan idanuwanta wanda suka ƙara shigewa saboda barci. Kallonta yayi kai tsaye sannan ya ce, "No, ki tashi ki yi yanzu. Rana fa ta fito, ba kyau wasa da sallah Nuri, ina miki faɗin haka kullum." Dan murmushin makirci ta yi sannan ta miƙe tana faɗin, "Yes my dear." Ta faɗa tana riƙo hannunsa, shi kuma yayi saurin miƙewa ya ɗora duka hannuwansa kafaɗanta. Da kallo na bi ta kawai, ganin yadda saboda rashin tsawo bata ma kai ga kafaɗar tasa ba. Tana da ƙiba kaɗan, sannan kuma farinta na kanti ne, domin faɗaɗɗiyar fuskarta ta yi ɗoɗar da ita.
Kanta kuma yana ɗaure ne da kitson attach wanda aka yi shi ƙanana ya zubo mata har gadon baya. Faratan hannunta suna sanye ne da wasu faratan ƙari, abin da babu kyan gani. Mummuna ce ta ƙarshe, kawai dai kwalliya ce da shafe-shafe ya mai da ita haka. Girarta ba ta da gashi sosai kamar yadda gashin kanta yake. Hancinta akwai hudun hanci wanda ya ƙara faɗaɗa ƙofar hancin nata. Tana sanye ne da wata ƙaramar rigar bacci pink color wacce ta bayyana dukkan surar jikinta, domin rigar shara-shara take, bata rufe mata komai ba. Kiss ya sakar mata tsakiyar kanta yana faɗin, "Zan fita, mai Nuri." Limshe ido ta yi sannan ta ce, "Kayi breakfast kuwa?" Girgiza mata kai yayi yana faɗin, "Zan karya office." Kai ta gyaɗa sannan ta sake shi, shi kuma ya fice da sassarfa yana ƙoƙarin fiddo da wayarsa daga cikin aljihunsa da ke neman ɗauki. Kallon wayar yayi ya ga sunan da ke yawo a kai, yayi saurin latsa mata line busy. Yana sakowa daga saman steps ɗin, cikin sassarfa yake rubuta mata text, "Meet me in my guest house, please." Bayan ya aika mata saƙon ya mai da wayar aljihunsa. Josephine da ke ta ƙoƙarin jera breakfast akan dining ya duka yana faɗin, "Good morning, sir." Hannu kaɗai ya ɗaga masa sannan ya ƙarasa tsakiyar falon inda ya ci karo da ƙannen matarsa Wasila, wato Jamila da kuma Hafsa, wanda suke sanye dukkaninsu da skin tight da kuma wasu ƙananan riguna waɗanda suka fitar musu da duka tsiraicinsu. Kowace ta baje akan kujera suna latsa-latsan waya. Kallo ɗaya ya musu ya kau da kai. Su ma cikin yanga suka gaishe shi, ya amsa sama-sama sannan ya fice da hanzari. Ko da ya isa harabar gidan, direban sa Emeka da ke jiransa ya saurin tasowa ya buɗe masa bayan mota ya shiga. Da hanzari ya zagaya ya shiga ɓangaren direba ya ja da ƙarfi suka fice daga gidan bayan mai gadi ya buɗe musu gate. Hon Emeka ya zuba a bakin wani ƙaramin gate ɗan madaidaici. Wani inyamuri ne ya zo ya buɗe gate ɗin yana faman kai gaisuwa ga oga cikin harshen Turanci. Tana tsaye harabar gidan sanye da wani ƙaramin wando wanda ko cinyoyinta bai rufe ba, sai wata ƙaramar riga mai hannu ɗaya wanda ta bayyanar da dukkan tsiraicin ta waje, wanda ko ramin cibiyarta yana waje, kanta kuwa ɗauke da gashin attach brown ta zubo su har gadon baya, wuyanta ɗauke da wata sarƙa ta alamun cross. Kafarta sanye cikin wani takalmi mai tsinin bala'i, idanuwanta ta ƙara musu gashin ido sun yi zaro-zaro, haka ma faratan hannunta suke zako-zako sun sha fenti. Fara ce doguwa, duk da tana ƙarawa da na kanti, amma babu laifi tana da kyawunta daidai gwargwado. Paulina Josiah kenan, tantagaryar karuwa ce wacce ta ga duniya kala-kala. Abokiyar holewar MA ce, suna tare tun shekaru 3 da suka gabata, kuma ya kasa rabuwa da ita. Tun kafin motar ta gama fakin ta nufe shi cikin yanga da kwarkwasa, ita ta buɗe masa murfin motar ya sawo kansa waje. Tun kafin ya gama daidaita tsayuwarsa ta cakumo shi zuwa jikinta cikin wata murya mai cike da shagwaba ta ce, "Ka san cewa na yi missing ɗinka komai shuga," ta faɗa tana fito da harshenta tana lasan gefen wuyarsa kamar wata mayya. Rungumo ta yi sosai yana kissing gefen wuyanta, nan suka fara tafiya zuwa cikin gidan. Yana faɗin, "Na sani babe, amma ki daina kira na, kin ji? Kawai ki dinga min text. Kullum ina gargaɗin ki, duk ranar da Nuri na ta gano ki da gani har ke muna cikin matsala." Bata ma saurare shi ba, bakinta ta haɗe da nashi lokaci ɗaya tana shafa sassan jikinsa. Shi ma cikin ƙwarewa yake maida mata da martani. Haka suka shiga falon gidan kamar wasu mayin wata. Da ƙyar Paulina ta bari suka shiga bedroom saboda yadda idon ta ya rufe. Cikin bedroom ɗin suka shiga suka ci gaba da lalacewar su. "Kar dai ka gaji fa, zan dinga kai ka garuruwa ne, domin yanzu Bauchi za mu tafi." Zaune suke dukkaninsu a ƙayataccen falon na Hajiya, wacce ke zaune a kan lallausan kafet ɗin da ya malale ɗakin. Ta jingina da kujera, gefenta an saka mata ƙananan fulalluka guda biyu, da kai da take yamutsa fuska da gani ba ta da lafiya ne. ‘Ya'yan nata guda biyu mata, wato Anti Nafisa da kuma Anti Safina, su ne suka tasa ta gaba suna faman yi mata sannu. Kai kaɗai ta ɗaga musu ta mai da kanta ta jingina da kujera tana rutse idanuwa. Anti Nafisa ce ta kalli Hajiya ta girgiza kai sannan ta maido kallonta kan Anti Safina tana faɗin, "Wai ni kam Anti Safina, babu wanda zai iya zuwa gidan baffan ya gano ko lafiyarsa kalau? Wallahi kina ganin duk wannan tashin ciwon na Hajiya tunaninsa ta ɗaura wa kanta." Anti Safina da ke bawa ƙaramar ɗiyarta nono ta ce, "Wa zai je, Nafisa? Ke ma kin san banda ya Yusuf ba wanda ya san address ɗin gidan ya Baffa. To kuma mun sani, kin san ko giyar wake muka sha malam ba zai bar mu mace ba. Sanin halin wannan tsinanniyar matar tasa wacce ba ta ganin kowa da gashi. Ƙarshen ta ma ta wulaƙanta mu ta hana mu shiga." Ta faɗa tana kwafa da alamun abin na ci mata tuwa ƙwarya. Hajiya da ta yi shiru kamar ma ba ta jin me suke faɗa. Murmushi kawai ta yi na gefen baki ba tare ta ce komai ba. Anti Nafisa ko da Anti Safina suka ci gaba da tattaunawar su har maman Fati ta yi sallama ta shiga ɗakin. Nan dukkaninsu suka gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska tana faɗin, "Ina wanka na ji shigowar ku, kun zo duba Hajiya ne?" Anti Nafisa ce ta ce, "Eh maman Fati, Hajiya dai jiki ya ƙi daɗi. Wai anya maman Fati ba za a yi wani abu akan abin da ke damun Hajiya ba?"
Wacce aka kira da Maman Fati ta nemi gefen Hajiya ta zauna tana faɗin, "To Nafisa, me za a yi? Damuwarta bai wuce Baffa ba, kuma malam ya hana kowa maganarsa a gidan nan. Ni kaina abin na damuna. A ce ka rataye iyayenka fiye da shekara ɗaya, amma ko waiwayensu ba ka yi, anya babu lauje cikin naɗi a wannan al'amarin?" Anti Safina ta ce, "Wallahi Maman Fati, matar nan tasa ta asirce ya Baffa. Ki ga fa ko Hajiya baya gani da gashi, daga ita sai yan uwanta su ne mutane a wajensa. Mu yanzu haka ya rataye nambobinmu, ko kiransa ma kai baka samun sa." Anti Nafisa za ta yi magana kenan suka ji gyaran muryar Professor Abdullah Mahmud Azare, wanda kowa yake kiransa da Malam. Da sallama ya shigo falon na Hajiya. Bayansa Dr. Nura ne, wato likitan su, shi ke zuwa duba su idan wata matsala ta taso. Dukkaninsu suka shiga gaishe shi, ya amsa cikin sakin fuska. Tsohon dattijo ne mai haiba da kwarjini, akalla shekarunsa za su kai 69 a duniya. Dogo ne fari, amma farin gashi ya baibaye kansa da kuma farin gemunsa. Kallon farko za ka yi masa ka fahimci ilimin addini da na boko ya ratsa shi, duba da yadda fuskarsa ke sanye da wani farin gilashi mai ƙara ƙarfin gani. A kallon farko idan ka yi masa za ka fahimci tsantsar kama da suke yi da Abdallah, domin hatta dogon karan hancinsu iri ɗaya ne. Mutum ne wanda ya san ƙimar ɗan adam da kuma sanin ya kamata. Ba kowa ke fahimtar damuwar malam ba, bai cika ba wa fuskarsa damar bayyanar abin da ke cikin ransa ba. Yana da kyakkyawar alaƙa da mutane. Uwa uba, matansa da 'ya'yansa waɗanda suke tamkar wasu ɓangare na jinin jikinsa. Mai da gaisuwarsa suka yi kan malam. Amal 'yar wajen Nafisa ya ɗauka yana faɗin, "Saukar yaushe 'ya'yan Hajiya?" Anti Safina na dariya ta ce, "Ba mu daɗe da zuwa ba malam." Yana kallon Hajiya ya ce, "Kun zo duba mamar ku ce? Ku riƙa yi mata addu'a kun ji, ta cire tunani a cikin ranta saboda jininta ya hau sosai. Yanzu ma maganar da muke da Dr. Nora kenan." Anti Nafisa ce ta ce, "Maganar da muke yi kenan fa, Hajiya ba za ta daina tunanin ya Baffa ba malam. Me zai hana a yi masa waya a sanar da shi ba ta jin daɗi? Kila idan matarsa ta ga dama ta bar shi ya zo, ko ta gan shi ta ji daɗi." Malam bai yi magana ba illa murmushi kaɗai da yayi yana kallon Dr. Nora wanda ke gwada BP ɗin Hajiya. Sai da ya gama duba ta sannan ya kalle ta yana faɗin, "Hajiya, gaskiya jininki baya ƙasa, ba kya taimaka mana wajen rage wa kanki damuwa. Ga kuma shekaru, dan Allah Hajiya ki rage zama shiru ɗin nan da kuma shiga tunani mai girma." Shiru ta yi bata yi magana ba, sai can ta ce, "Insha Allahu doctor, za a rage." Ta faɗa cikin muryar ciwo. Gyaɗa kai yayi sannan ya ce, "Yauwa Hajiya, na ji daɗi. Yanzu zan wuce asibiti, sai zuwa anjima idan na tashi zan biyo na kawo miki sauran magungunanki. Allah ya ƙara miki lafiya." Gaba ɗaya ɗakin suka amsa da amin. Miƙewa Dr. Nura yayi bayan ya rankwafa yana wa malam sallama. Hannu malam ɗin ya miƙa masa suka yi musabaha, sannan ya yi sallama da su ya fita. Malam ya bi bayansa. Bai daɗe ba ya dawo ɗakin ya miƙa wa Antina Amal, yana kallon Hajiya kai tsaye ya ce, "Hajara, kin ji dai abin da doctor ya ce ko?" Bata ɗago ba ta gyaɗa masa kai. Gyara tsayuwa yayi yana faɗin, "To ya rage naki, ki rage wa kanki tunani da damuwa akan yaron da bai ma san kina yi ba. Hajara, sau nawa zan faɗa miki Baffa ba damuwar ki yake so ba, addu'ar ki yake buƙata. Mu ma fa ba wai ba ma son sa ba ne da kika ga ba ma nuna damuwa akan halin da yake ciki. Wallahi Hajara, mun fi ki damuwa. Kawai muna ɓoyewa ne saboda kada mu bawa damuwa dama ta zo ta yi mana illa. Dan Allah Hajara, ki cire komai a ranki. Mu dage da yi wa Baffa addu'ar Allah ya warware masa dukkanin abin da ya shige masa duhu." Hajiya ta yi shiru tana share siririyar ƙwallon da ta zubo mata, cikin sanyin murya ta ce, "Haba malam, maganar daina damuwa fa duk bata taso ba. Ka duba ka gani yaushe rabon Baffa da garin nan, har ciwo ne na kwanta a asibiti ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ƙanwarsa ta zo ta rasu wajen haihuwa, shi ma bai zo ba. Kuma Yusuf ya sanar da ni da bakinsa ya faɗa masa amma bai zo ba, kuma bai kira waya ba. Tun yana kiran wayarsa baya ɗauka, ƙarshe ma na daina samun sa. Haka za mu zuba wa Baffa ido ya lalace a gindin wannan tambaɗaɗɗiyar matar tasa da 'yan uwanta?" Ta faɗa hawaye suna zubo mata. Cikin tausayi Maman Fati ta dafa kafaɗarta tana bata baki. Murmushin yaƙe malam yayi sannan ya ce, "Hajara kenan. Ai shi yana ganin dukkan abin da yi daidai ne, kuma da kike kiran matarsa tambaɗaɗɗiya, to ai gashi ya zaɓe ta fiye da ke. Shi yasa nake ƙara sanar da ke mu dage da addu'a. Amma babban abin takaici shine Baffa ba shi da ƙoƙarin ibada balle addu'ar tsari. Shi yasa ko ma me za a yi masa ba zai yi wahalar kama shi ba. Ban ce kar ki damu ba, amma dan Allah ki rage ko dan samuwar lafiyar ki, kin ji Hajara?" Jin haka yasa ta gyaɗa kai tana faɗin, "Naji kuma zan kiyaye insha Allah." Ya ji daɗin haka, kai tsaye ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya, shi kuma Allah ya warware masa dukkan abin da ke damunsa." Gaba ɗayansu suka amsa da amin, sannan ya fice daga ɗakin. Bayan fitar nasa, sa'an ta Nafisa suka da sahira da Hajiya ta gaji da ji, tashi ta yi ta shige cikin bedroom ɗinta a cike da damuwa. ‘Ya'yan nata suka bi ta da kallo, sun fi kowa sanin yadda yaya Baffa yake a wajen Hajiya, ba ta iya haɗa shi da kowa, duka cikin su ta fi son sa, dan ma tana masa kawaicin ɗan fari ne, kuma dama Hausawa sun ce duk wanda ka fi so shi ke wahalar da kai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.